Babu abin da mamaci ke so a yi masa kamar ku masa addu'a. Ya fi komai. Wai har ka ji ana cewa wai ai sauri a rabe dukiya, a raba gado. Wai in an raba gado, wai mamaci zai ji daɗi, an sauke wa mamaci nauyi. Nauyin wa? Nauyin wa? Mamacin ne kuka sauke mai nauyi don ku raba dukiyarsa? Kuka sauke wa kanku nauyi dai, shi na ruwansa. Dukiya ya mutu, ya mutu, ta tashi daga mulkinsa, ta dawo mulkin wa? Mulkin magada.
Magada.
To saboda haka addu'a ya kamata ku yi masa. Shi yasa wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wani ya zo ya tambaye shi, wani ɗan kabilar Bani Salamata, ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce, ya Rasulullahi, hal baqiya min birri abawayya shay'un abarruhuma bihi ba da mautihima? Ya Rasulullahi, akwai biyayyar da take a kaina wadda zan yi wa mahaifana bayan mahaifan sun mutu? An ce nan ku yi biyayya gawa ga iyayenku in suna raye. To ya Rasulullahi, a wace biyayya zan yi wa iyayena bayan sun mutu?
Bayan sun mutu.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato as-salatu alaihima. Na farko abin da za ka yi musu, ka yi musu salati. As-salatu nan wato addu'a kenan, ka yi musu addu'a, ka yi musu addu'a. Na biyu, wal istighfaru lahuma, ka nema musu gafara. Na uku, wa infadu ahdihima min ba'dihima, alƙawarin da suka yi ka cika musu. Misali, in Allah ya yarda shekara 2 masu zuwa zan sai tabarmi in kai masallacin can a riƙa sallah. Zan ba wa kuma waccan gudunmawa 10,000 ko 100,000. Sai ya mutu, to ka cika wannan alƙawarin, biyayya ce awa a wajen ɗa.
To kenan malam, kafin mu ci gaba, idan yanzu mutum ya ɗauki wani ya ce zan riƙe ka, insha Allah a matsayina na zama uba a gare ka, za ka yi karatu a hannuna, sai ya mutu, idan ɗansa yana da hali kenan ya ƙara.
To wannan shi muke kiran infadu adima, cika alƙawarin da suka yi za su yi abu.
Na gane.
Da suna raye za su yi, to sai suka mutu. To wannan sai ya tabbatar da cewa biyayya ku 'ya'ya, an mutu an ba muku kantama kantaman motoci, kantama kantaman gidaje.